Sallah. Wato wannan aka ce barka da sallah. Malam, ka ci rago kuma ka ci shinkafa. An yi daidai, Baba Cani, ana nan ga biya. Kuma ana nan ga sai da shinkafa mai rahusa 'yan Nijar. Daidai ƙarhinka, kowa ya zo sai ya samu. 'Yan kuwa ka banza.
Jama'a, salamu alaikum. A cikin wannan bidiyon za ku ga yadda Artist Mamman Sani Mai Goshi, wannan mawaƙi na dakarun sojojin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar, ya kai ziyara a babban akademin ne inda aka ware domin sai da shinkafar da aka noma a cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar a cikin farashi mai rahusa. Wannan bidiyon ya yi matuƙar ɗaukar hankalin al'umma da kuma wasu jawabai da Mamman Sani yake yi a cikin wannan faifan bidiyo. Don haka sai ku gyara zama domin kallon cikakken bidiyon da kuma irin ziyara da irin abincin da aka tanada domin sayar ma al'ummar ƙasar Nijar domin su yi sallah babba da isasshen abinci kuma wanda suka samu suka saya a cikin farashi mai rahusa. Jama'a, wannan bidiyo ya zama jinjina ne ga shugaban ƙasar mu General Abdurrahman Tchiani ga alƙawallan da ya ɗauka na cewa sai ya kawo ƙarshen yunwa, sai ya kawo ƙarshen rashin tsaro a cikin ƙasar mu ta Jamhuriyar Nijar. Kuma a yanzu za mu iya cewa alhamdulillahi, abubuwa da dama ya cika su shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani. Kan cika ku da ɗumi, mu je mu kalli kaɗan daga wannan bidiyon wannan Mamman Sani Mai Goshi ya ɗauka a wannan ziyara da ya kai inda ake sayar da wannan shinkafa 'yar ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar. Ga dai cikakken bidiyon nan, amma kafin mu saka muku bidiyon, kar da ku manta, ku faɗa mana ra'ayinku a commentaire, kuma ku yi liking ɗin wannan bidiyon ya shiga ko'ina domin maƙiyan wannan gwamnati, maƙiyan shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani su ci gaba da ganin irin ayyukan alkhairin da shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani yake aiwatarwa a cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar. Ga dai irin abincin da aka jibge domin sayar ma al'ummar ƙasar Nijar. Za ka zo ka saya ba tare da wani layi ba, kuma ka saye shi a cikin farashi mai rahusa. Jama'a, mu kalli cikakken wannan bidiyon, sannan ku faɗa mana ra'ayinku a commentaire.
Al'ummar Nijar baki ɗaya, albishirinku, ku ce mun goro, wari ƙatoto, kai ku ce Baba Cani. Baba Cani ya ƙare da yunwa. Yunwa ƙasar Nijar ta ƙare. Shinkafa 'yar gida daga gona sai tukunya. Baba Cani ya ce mun ƙare da shinkafa ƙetare. Barka da sallah. Wato wannan aka ce barka da sallah. Malam, ka ci rago kuma ka ci shinkafa. An yi daidai, Baba Cani, ana nan ga biya. Kuma ana nan ga sai da shinkafa mai rahusa 'yan Nijar. Daidai ƙarhinka, kowa ya zo sai ya samu. 'Yan kuwa ka banza, ku yi ta yi, mu mun ci gaba. Baba Cani ya ce kan mu saurari kowa, mu saurare shi. Ya ce mu zai kariya da yunwa. Ya cicciɓo Onaha ya tada ta, kuma ya ɗauko katafila sarkin aiki, Kwallal Bilal Alhaji Gambobo, ya ce zo man Kwallal, ci gaba da aiki. Ga résultat. Ai aka ce rana aihuwa ba a ɓoyen cibi. Baba Cani in ya ce muku haka ne, haka ne. Ya ce muku shinkafa sai kun ci 'yar gida, sai an rabu da take tare, gashi an rabu da take tare. Ina suke waɗanda ke cewa ƙarya ne? Su zo su gani ga ta. Nan muna a cikin Académie des Arts, ku diba nan duka gaba ɗaya shinkafa ce. Saye ake ta yi, saye ake ta yi. In Allah ya kowa sai ya samu tashi. Kowa, kowa sai ya samu kan tashi, insha Allah. Babanmu General Abdurrahman Tchiani, Ubangiji Allah ya kare. Mun gode, mun gode, mun gode. Shinkafa, barka da sallah. Alhamdulillah, ya Nijar.
A ci gaba da labaran namu, za ku ji cewa a ranar yau ne aka hango Firaministan ƙasar Nijar Ali Lamine Zeine ya isa babban birnin ƙasar Benin domin halartar bikin rantsar da sabon shugaban ƙasar Benin wanda ya hau akan mulki. Wanda wannan bidiyon tuni ya yaɗe kafafen yaɗa labarai na ƙasar Benin da ƙasashen AES, musamman Jamhuriyar Nijar, inda wasu ke ganin cewa wannan kyakkyawar alama ce na sa a samu kyakkyawar dangantaka tsakanin ƙasar Benin da Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda kuka sani, tun bayan da aka gudanar da juyin mulki a ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar, gwamnatin ƙasar Benin take wani zama da ƙasar Nijar. A yanzu kuma ana ganin cewa wannan al'amari zai kawo ƙarshe duba da cewa an samu sabon shugaban ƙasa a.
Ƙasar ta Benin. Me kuke tunani a wannan ziyara da Firaministan ƙasar Nijar ya kai domin halartar rantsar da sabon shugaban ƙasar Benin? Za ku iya faɗa mana ra'ayinku a commentaire. Wasu kuma na ganin tuni cewa lalle wannan za a iya samun kyakkyawar alaƙa, wanda duba da cewa duka shugabannin ƙasashen AES sun tura wakilansu wajen rantsar da wannan sabon shugaban ƙasa, kama daga ƙasar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, duka sun tura wakilansu a yau ranar 24 ga watan 5 na shekarar 2026 domin halartar wannan gagarumin biki wanda ake gudanarwa a yanzu haka a ƙasar ta Benin.